Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ƙuruciyar Minal kashi na 18, wanda marubuciya Miss Ontik Lobanti ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Takun saukowa daga bene Yazid yake ji, don haka ya yi ƙoƙarin fincike Zakiya daga jikin shi wanda ta liƙe mashi a jiki kamar cingam, kuma a lokacin ta yi nasarar ɓalle masa botura biyu. Ƙara ƙaimi take, shi ma daddagewa yake wajen bincine ta daga jikin shi, sai dai kash bai sami nasarar hakan ba. Mai wannan taku ci gaba da sakowa yake cikin matuƙar mutuwar jiki ya ɗago da idanun shi don ganin kowaye. Aiko Minal ce ta kame ta tsaya cak tana bin su da wani kallon tsana, jin haushi da kuma mamaki. Take ji zuciyarsa ta buga wanda shi kanshi ko za ka yanka shi bai san dalili ba. Ido cikin ido Minal da Yazid ke kallon juna, wani irin kallo ya banka mata. Aiko ga mamakin sa sai ya ga ta mayar mishi da harara. Zakiya ko bata san ma ana yi ba, don ƙoƙarin zuge zip ɗin kaftin take yi. Taɓa bakinta ta yi ta ja tsaki, sannan ƙasa-ƙasa cikin maƙoshinta ta ce, "'Yan iska kawai, duk ɗakunan gidan nan bai ishe ku ba sai kun zo nan." Karaf maganar ta faɗa kunnen Yazid. Minal kuwa juyawa ta ta fara komawa sama cikin muryarsa da ke fita da ƙyar ya ce, "Ke?" Juyawa ta tana yatsune, Yazid ya ce, "Me yake cewa?" Zaro ido ta ya ɗan firgice don ba ta yi tsammanin ya ji maganar ba, domin kuwa can ƙasan maƙoshinta ta yi shi, wanda ko ita da ta yi kunnenta ba su jiyo da kyau ba. Tsurewa ta yi, muryar tana rawa ta ce, "Ni fa ban ce komai ba." Ya ce, "Ki zo nan," ya faɗa yana nuna mata kusa da shi da hannunsa yayin da yake ƙoƙarin miƙewa da Zakiya manne a jikin shi. Wani abu ne ya taso wa Minal ya tsaya mata maƙogwaro ganin sun ƙi rabuwa da junansu. Ita kwa Zakiya sai faman abubuwanta take. Yazid ne duk da a lokacin ta fara gane abin da ke wakana, amma ganin cewa halittar da ta fi tsana ce ya sa ta ci gaba da aikinta, don wani irin yanayi take ji wanda ba ta taɓa jin irin shi ba. Abin da bata sani ba shine a cikin jus ɗin da sabuwar ƙawarta Sumayya ta ba ta jiya da yamma kamun ta da gida, akwai maganin ƙaro sha'awa wanda zai fara aiki bayan awa 15, domin kuwa Sumayyar gaba ɗayanta 'yar iska ce mata take bi, kuma ta mutu a san Zakiya. Filan ɗinta shine tunda tare za su yi tafiyar sai ta yi amfani da wannan dama, amma Yazid ya rusa mata filan ɗin nata. Ko ɗazu ma sanda suke chatin Zakiyan ta faɗa mata take yi cewa an samu canjin filan wanda ranta ya yi mugun ɓaci kuma bata so ba. Take tambaya ba za ki zo ba, ya faɗa kan yake faɗin ba za ki zo ba, ya faɗa kan ne a ɗan tsawace yana ɗaura fuska. Jikinta ne so makarkarwa, bakinta na rawa, idanunta ya cika da ƙwalla. Ta ce, "Zan zo amma wallahi ni tsoro nake ji." Ya ce, "Okay, tunda ke ba za ki zo ba ni bari na zo da kaina." Daidai lokacin Zakiya ta samu ta kai abin da ta zuge abin da take ƙoƙari. Har Minal ta saki ƙara da gudu ta yi sama, shi ma kuwa ya tattaro duk ƙarfinsa ya bincike Zakiya. Sannan ya bi bayan Minal ɗin. Ko da ya iso bakin side ɗinta gani ya yi ta ƙulle. Knocking ya ce, "Ki buɗe." Minal ta yi mursisi. Murmushi ya koma side ɗin shi da sauri ya shiga falon shi, inda gaba ɗaya an yi tiling ya je danna wani abu kamar makunna. A take wajen ya buɗe, wani ɗan siririn corridor ne.
Ko da ya ƙure korido ɗin, ƙofofi uku ne, ɗaya a hagu, ɗaya a dama, ɗaya kuma a gaban shi. Na hagu shi ne ƙofar baya na fat ɗin Zakiya, na tsakiya kuma na Minal, sannan na dama kuma mom kenan, ƙofar mom ce ta baya. Yana kallon na Zakiya, buɗe na tsakiyan yayi ya shiga ƙofar ɗakinta ya ƙarasa, ya ji shi ma ta garƙama masa key. Ya zauna a kujera sai lokacin ya gaba ɗaya kan shi wani iri yake. Zafi ya ji fat ɗin nata sai ya ga AC a kashe. Tashi ya kunna sannan ya dawo ya lume a kujera. Minal kuwa jin ya daina knocking kusan minti 10 ya sa ta buɗe ƙofar ɗakinta a hankali tana leƙen ƙofar side nata. Sannan a hankali tana sanda ta fito ta nufi ƙofar. Dan bata lura da Yazid wanda yake lume cikin kujera ba. Shi ko Yazid tun fitowarta ya ganta binta yake da kallo, wani abu na tsarga mishi a jikin shi wanda ya ajiye shi a matsayin sha'awa. Bakin ƙofar ta ƙarasa ta kama key ɗin ta murɗa a hankali, handle ɗin ta kama ta buɗe ta leƙo da kanta ta ga ba kowa. Murmushi ta yi tana shirin komawa ta ji an riƙo ta sosai ta baya. Ihu ta tsala kamar yadda wasu mata ke yi idan ƙadangare ya yo kansu da gudu, sannan ta daka tsalle za ta antaya da gudu. Da sauri Yazid ya janyo ta baya sannan ya mayar da ƙofar ya rufe yana mai lafta wa ƙofar key. Ihu ta ƙara tsala, Yazid ya sauri ya sa hannu ya rufe mata baki sannan ya janyo ta tsakiyar falon. Ƙoƙarin ƙwacewa ta soma yi amma ta ji ƙyam saboda riƙon Oga Yazid ba wasa ba. Ko namiji ƙaryarsa balle ita, duk da kwa ita ma ba wasa ba. Shi ma Yazid ɗin ya yi mamaki da ya ga tana iya bincika domin in ya riƙe ka ƙwaƙƙwaran motsi mai ma gagarar ka yake. Sakin jikinta ta yi, shi ko Yazid ganin ta saki jikinta ya sa ya sassauta riƙon da ya mata. Ai kuwa ta ratsa mishi cizo, sakin ta yayi yana yarfa hannu don cizon ya ratsa shi. Guduwa Minal ta soma ƙoƙarin yi, ai kuwa Yazid ya daɗa binciko ta. Sosai suka faɗa kan kujera. Zaro idanu Minal ta soma yi domin jin ta ta yi a faffaɗan ƙirjin shi yayin da ta fara shiga wani irin yanayi. Shi ma hakan ta kasance a ɓangaren shi, sai dai shi lumshe idanu ya yi domin jin yanayin da yake da take ba shi. Zakiya da ke General falo ko da ta ji Minal na tsala ihu, murmushi take tana jin daɗi sannan ta ce, "Baby, ka ci ubanta, yarinya za ki gane da Yazid kike tunda kika datse mana jin daɗi." Tashi ta yi da ƙyar ta je ta fara shirin ta ranta wasai. Ko da ta gama shiryawa babu ko sallama ta yi airport don tuntuni Yazid ya yi mata booking. Sumayya ta kira sannan suka nema mata ita ma. Amma kuma akwai tazara a tsakaninsu na mutane huɗu. Haka suka nemi wani ɗan snacks a airport ɗin suka ci, kamin 4 ta yi suka ɗaga zuwa birnin tarayya. A ɓangaren su Minal kuwa Yazid ya sa hannu yana shafa fuskarta, ta yi tsilli-tsilli da ido tana ƙoƙarin miƙewa. Ƙara riƙo ta yayi ta turo baki ta ce, "Ka bar ni tashi." Yatsa ya ɗaura a bakinta alama ta shiru. "Me yasa kika fito?" Hararsa ta yi a ɗan tsorace sannan ta ƙara zumburo baki ta ce, "To ba kai ne ka ce duk abin da ban gane a wayan faɗa maka za ka nuna min ba? To sabida zan tafi gidan su Zaliya sai na ce bari in je a lokaci." Ya ce, "To ci gaba, shi ne me?" Ta ce, "Ina fitowa shi ne." Sai kuma ta shiru. Ya ce, "Shi ne me?" Ta ce, "Shi ne na gan ku a falo kuna yi." Ya ce, "Muna me?" Ta shiru. Murmushi ya yi wanda ya ƙara fito da kyawunsa ya ce, "Me muke yi?" Murmushi ta yi ta ɗan kamo hannunta tana wasa da shi ta ce, "Ai ban yi kama da 'yar iska ba balle in faɗa."
Yatsansa ya ɗan sa ya ɗalle mata baki ya ce, "To su waye 'yan iska?" Idonta ya ciko da hawaye ta turo baki sannan ta fara kuka ta ce, "Dama kawai fa zalina kake son ci, ni kawai ka nuna min yadda zan yi in fara Instagram ɗin." Ɗaga gira yayi yana murmushi, ɓata rai ta yi ta haɗe rai. Ta ce, "Ni ka daina mani irin haka, ni fa ba 'yar iska ba ce." Ɗaura fuska ya ce, "Ban son jin wannan kalmar ta iskanci, kin ji ko?" Ta gyaɗa kai ya ce, "Ina wayan naki?" Ta ce yana ɗaki. Ya ce, "Waya da kotu." Ya ga ba ta tashi ba ya ce, "Ko ba ki son nuna miki ne?" Ta ce, "To hannunka sai." Sai a lokacin ya lura da yadda ya riƙe ta, sakinta ya ta tashi. A tare suka sauke ajiyan zuciya. Jikinta sanye ta shiga ɗakin yayin da Yazid ya haɗiye wani yawu. Ɗauko wayar ta yi ta fito ta nuna mata gefen sai ta zo ta zauna. Karɓar wayar ya yi sa'an nan ya buɗe mata Gmail. Mrs. Yazid Jidmar @gmail.com. Ya nuna mata Instagram account ya buɗe mata. Tunani yake me yasa ma ya haɗa mata sunan shi da nata. Ganin ba shi da ansa ne ya sa ya share. Bayan sun gama ne miƙo mata wayan ya ce, "To da fatan dai kin san illolin social media ko?" Gyaɗa kai ta yi sannan ta ce, "Ana wayar mana da kai ne a Islamiyya akan illolin." Ya ce, "Ya yi kyau, sai ki kula, kar kina rubuta komai, kin ji?" Ta gyaɗa kai ya ce, "Kin ga na buɗe miki komai da sunana ne, don haka ko me kika yi ni zai shafa." Ta ce, "Insha Allah zan kiyaye, ba zan ɓata maka suna ba." Ya ce, "Good girl." Turo baki ta ce, "Ni ba girl ba ce." Ɗan zaro ido yayi da alamun tsokana ya ce, "Kin zama big girl." Ta gyaɗa kai da alamun sakarci. Murmushi kawai ya yi ya girgiza kai. Shi kan Bilaki da gaskiya in ya ce Minal na ba shi haushi a halin yanzu ƙarya yake yi. Sai dai ya sani har yanzu baya son ta, kawai dai yana ƙoƙarin ya fahimce ta ne kamar yadda Lukman ya ba shi shawara. Miƙewa ya zai fita, Minal ta riƙo hannun shi, wani electric shock ya ji ita kwa Minal da bata ma lura ba. A ɗan daidai ta ce, "To ni Instagram ɗin nan ka ce hotuna ake posting ko?" Ya ce, "Eh, na ji an ce, kuma ni dai a sani na. Na ji an ce wai Instagram, ni dai a sani na ram dai a turance rago ne. Wane hoton ragon ake sawa?" Dariya Yazid ya fashe da shi har da kama ciki sannan ya ce, "Wa ya ce miki Instagram ne? Instagram ake cewa." Murmushi ta ce, "Au, ashe ma Instagram ake cewa." Ashe Yazid ya ce, "Ba Instagram ba fa, Instagram." Minal ta turo baki ta ce, "Ko ma wane ne?" Yazid ya ce, "Kawo min ruwa." Ta ce to. Tashi ta yi ta fita aikuwa. Shi kuma ya shige ɗakin ta, bayan kamar minti ɗaya sai gashi ya fito. Wajen ya nema ya zauna, ko da ta kawo masa ruwan sip ɗaya ya kurɓa ɗaya ya bubbuga. Bubbuga kai Minal ta yi ta ce, "Yanzu dama akan murna ɗaya akan kurɓa ɗaya shine ka sa ni har na sauka ƙasa." Hararta ya ce, "Ke bana son raini fa, kar ki ga ina sake miki fuska. Ban isa in sa ki ba ne ko me?" Ta ce, "Allah ya baka haƙuri. Ni yanzu dai bari na wuce." Ya ce, "Okay," ba tare da ya kalle ta ba. Ɗan turo baki ta ce, "Don Allah ka bar ni in je in ga su innata." Ya ce, "Ba za ki ba fa wallahi, ko ƙofar gidan bikin kika fita ba da ƙwaƙƙwaran hujja ba ni da ke ne." Haɗe fuska ta yi tana huhura hanci, alamun ranta ya ɓaci, sannan ta saki hannun shi wanda bata san ma tana riƙe da shi ba. Ɗakinta ta shige ta ɗauko su jakarta da hijabinta ta shirya sannan ta fice. Ko da ta fito baya baya falon nata, idonta ne ya cicciko da ƙwalla ta ce, "Ni wallahi ina son ga babana."
Gidan su Zaliha ko ya cika makil da mutane, ana ta shirye-shiryen kamu. Zaliha kam duk tarin ƙawaye da 'yan makarantarsu da suka zo ba gabanta suke ba, dan tun safe take tsitstsilla ido za ta ga Minal amma shiru. Sai gashi yanzu ya kusa an fara tafiya wajen fati. Cika ta fara yi tana batsewa domin ko lokacin bikin Minal tun asuba take zuwa gidansu, amma ita yanzu har za a fara biki ba ta zo ba. Saka da warwara irin na rashin mutuncin da za ka takabta wa Minal take. Ai kuwa 'yar halak ta ƙi ambato, sai ga ta nan ta taho a guje. Allah sarki Aminiyas, ke ma dai kin kusa shiga daga ciki. Harara Zaliha ta larfa wa Minal ta ce, me ya kawo ki gidanmu? Minal ta ce, kai ‘yar uwa, na san na yi laifi, ki mun uzuri mana. Amaryar Suleiman. Murmushi Zaliha ta yi daɗi lokacin da aka fara cewa amarya da tawagar ta su fito. Kamu ya yi kyau sai dai masha Allah, domin ko Suleiman ya yi ƙoƙari. Minal kuwa hotuna take ta ɗauka amma bai fi guda uku ta yi wa kanta ba, kuma ya yi kyau sosai. Yazid kan Minal tana fita ya wuce ɗakin Zakiya, wayan ya gani babu ita babu alamarta. Dunƙule hannunsa ya yi ya naushi gini, a take gumi ya tsatsafo mai. Duk target ɗin da ya gama, wato wannan yarinyar ta rusa mai ita. Kwanciya ya a gadon Zakiyan ido lumshe yana nazarin yadda zai yi da matsalar shi. Buɗe ido ya yi domin wata idea da ta zo mishi, ya ɗauki ya fice. Wani famasi ya je ya siyo magani sannan ya dawo gida. Zuciyarsa fes, kicin ya shiga ya zuba mata a kununta sannan ya ce, ai kin yi kaɗan 'yan mata. Yau yadda na gama shiri na zan more kika ɓata mun, to a kan ki zan rage zafi. Tsaki ya ja yana mai jin haushin irin kwafsawar da Minal ɗin ta mai kafin ya ce a sha jagwalgwalo lafiya ya fice. Ɗakinsa ya je ya ɗauko CCTV ɗin shi ya fara kalla kamar kullum. Zirga-zirgar Minal ɗin yake kallo duk da ko kaɗan wannan yake kunna TV ɗin ba koyaushe yake kunna ba, domin baya ma kallon nata part ɗin ko ya kunna, saboda a cewarsa bai ga abin kallo a rayuwarta ba. Sai dai ya kalli na sauran wajajen, musamman ma wajen gate area. Yau kam tsintar kansa ya da son kallon nata part ɗin na kusan wata 4 kenan wanda bai kalla ba. Kallo yake yana forwarding domin kuwa yawanci shirmanta ne ko yadda take laftar abinci. Murmushi kawai yake a ransa yana cewa wannan yarinyar ba dai shiririta ba, wannan loma sai ka ce ƙato. Dariya ya fashe da shi ya ce babu yau, ya ce bari yau zan tsokane ta. Dariya ya kuma fashewa da shi ya ce kai sai dai ni fa ba na son ta raina ni. Kallonsa ya ci gaba da yi har lokacin da ya gamo da abin da ya ɗaga mishi hankali. Minal ce tsaye gaban babban madubi ta buɗe towel ɗinta tana kallon yadda ƙirjinta ya soma ciccikowa. Murmushi take saki don ita fa bilaki da gaskiya yau take yi wa kanta gyara. Gyara towel ɗin ta yi gaba ɗaya sannan ta yi juyi tana kallon yadda komai nata yake, babu shakka ko ba a faɗa mata ba ita ɗin kyakkyawa ce. Numfashin Yazid ne ya fara ɗaukewa, don haka ya saurin yin gaba da wajen zuwa washegari. Shi ma da ta fito daga wanka hakan dai ta yi forwarding har na sati 3. Abin ya fara ba shi dariya, wasu su ba shi dariya, wasu kuma abubuwan nata su ɗaga mai hankali. Jinjina kai ya ce wato abin da yarinyar nan ke yi kenan. In an yi magana ta ce wa mutane 'yan iska, yau dai za a ƙare iskancin gaba ɗaya. To uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.